لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
Wani abin alkhairi da ɗaya daga cikin 'yan uwa a wannan jiha ya yi shine buɗe gidan talabijin na Sunna TV Maiduguri. Sunna TV Maiduguri ya daɗe yana aiki, alal aƙalla zai kai shekara 4, 3 ko 4. Bara da bara wancan gaba ɗaya suna sa tafsirin nan da muke yi a nan, kamar yadda bana ma suna sawa. Yana da kyau a wannan jiha tamu a samu waɗanda suke da kishin addini, suke da kishin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke da kishin yaɗa da'awa da wa'azi ya yaɗu dukkan inda ake tsammanin zai yaɗu. Ta yaya hakan zai faru? Ta hanyar fidda kuɗi, hannun jari, da kuma dukkan hanyoyi da za su iya taimakawa wannan tasha ta Sunna TV. Wanda ya buɗe wannan tasha yana ƙoƙari matuƙa, ya tsaya tsayin daka, yana ba da kuɗi don a gudanar da wannan tasha. Amma Hausawa suka ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinga. Saboda haka wajibi ne a kanmu kar mu bari wannan tasha ta faɗi. Idan ka duba wasu jihohi suna da nasu Sunna TV, amma nasu yana tafiya daidai wa daida cikin wadata, ba su da matsala. Namu ma ya kamata ya zama haka, saboda ba abin da mu muka gaza muka yi ƙasa da su ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala mu ma ya arzita mu da namu. Ina kira ga dukkan masu hannu da shuni, 'yan siyasa ne, mahukunta ne, sarakunan gargajiya ne, attajirai ne, masu sana'a ne, ma'aikatan gwamnati ne, ina kira gare su su zo su haɗa hannu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe a taimaka a dinga ba wa Sunna TV tallafi, saboda a dinga yaɗa karatuttuka na malamai. Malaman sunna da kuka sani na garin nan, manya-manya duka da kuma ƙanana da kuma mu almajiran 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 almajirai gaba ɗaya, ana sanya karatuttukanmu a wannan tasha mai albarka. Kuma ba yadda za a yi wannan tasha ta gudana, ta wanzu, ta zama bata yanke ba, sai fa da tallafawa, sai fa da cire kuɗi, sai fa da cajin aljihu da imani gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yana mai ba wa dukkan wanda suka fitar da dukiyarsu suka ba da shi don taimakon musulunci ta kowace hanya. Kuma hanyar yada da'awa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man jahaza ghaziyan faqad ghaza." Duk wanda ya ba wa mai zuwa yaƙi, mai jihadi, mai zuwa jihadi abin guzuri, to shi ma daidai yake da yayi jihadi. Kuma ba jihadi da yake ƙarfa a wannan zamanin namu kamar yada musulunci da yada sunna da yada tauhidi. Yana da kyau 'yan uwa masu hannu da shuni su taimaka su yada wannan talabijin ta hanyar ƙarfafa shi da kuma ba da hannun jari, ba da taimako, da kuma ba da yadda za ta samu kuɗaɗen shiga. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙarfin yi.
لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه.